Martanin jaruma Hafsat Idris akan masu zarginta da cewa ta yi hoto da gawan mahaifinta bayan ya rasu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za ku ji irin martanin da jaruma Hafsat Idris, wanda aka fi sani da jaruma Hafsat Idris Barauniya, ta mayar akan masu zarginta da cewa ta yi hoto da gawar mahaifinta. A ranar Asabar ne dai aka wayi gari da rasuwar mahaifin nata, yayin da ta wallafa a shafinta da cewa lallai mahaifin nata ya rasu, tare da wani hoto da suka ɗauka a tare. Wannan hoto da ta wallafa a shafin nata na Instagram shine mutane suka yi ta tofa albarkacin bakinsu a kan shi, kan cewa lallai jarumar ta yi hoto ne da gawar mahaifinta bayan ya rasu. Daga ƙarshe dai jarumar ta mai da martani kamar haka. Yammacin ranar Asabar jarumar ta wallafa a shafinta cewa ita fa lallai wannan hoto da taka ɗauka ba wai lokacin da mahaifinta ya rasu ba ne, a'a, an ɗauki wannan hoto ne lokacin yana da ransa. Sai dai lokacin yana fama da jiki ne a asibiti suka yi wannan hoto. Daga ƙarshe jarumar ta ƙara da fatan Allah ya ji ƙan mahaifin nata ya kuma yi masa rahama. Allah ya sa aljanna ce makoma a gare shi, ta kuma roƙi jama'a da su taya ta da addu'a. Allah ya ji ƙan mahaifin nata. A nan muka kawo ƙarshen shirin namu. Ku kasance tare da Duniyar Fim a ko da yaushe domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Kada ku manta ku danna alaman subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin a sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri.